أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani har ila yau dai akan abubuwan da muke, za su tube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda suke buƙatar magunguna da muka haɗa, za su tuntube mu a lokutan da muka ba da ko su tura sako ta WhatsApp ko ta SMS. Allah shi datar da mu. A mun yi magana sosai akan abin da ya kan abubuwan da muke magana akai shine abin da ya shafi gyaran jiki. Gyaran jiki. Na sha bayani kwanakin baya, na yi wannan bayanin. Wasu sun biyo ni ta bayan fage kuma na ba da. Kuma shi ɗin ne dai nake baku al'ummar annabi ko ina suke. Akwai wanda suka yi mun ba'a kamar bayin wancan na ƙetaren ruwa, Nufawa, kun san bayan Katsinawa ne. Mun yaye su ne muka tura su can su je su ci gaba da noman doya. Su riƙa sai da alayyadi. A sun abin da na yi magana a kai a wancan bambanta ba shine sirrin gidan akarami. To sirrin yana da yawa, bai kirguwa. Duk gidan da aka ce gida ne na magani, sai dai kawai tsakuta muku abin da zan tsakuta muku, amma sirrin gidana yana da yawa. In ban manta ba, a wancan lokacin na ce haɗi ne wanda sirri na ne, kuma kullum ina amfani da shi insha Allah. Kai ko ba da lafiya ina amfani da shi. Yau ma ban yi dai amfani da shi ba, amma in na koma zan amfani da shi. Me na faɗa a wannan lokacin? Na ce tafarnuwa da ɗanyen citta, tafarnuwa da ɗanyen citta. Har na ba da misali, yanzu wannan tafarnuwa ce, gata nan sili biyu ce ina ga ko sili uku a dunkule. To ƙwallo ɗaya in ka samu, wani za ka same shi da sili 5, wani 7, wani 6. Sai na ce sai ka samu roba ƙarama ta faro ko suwan wata, sai ka ɓaɓɓara waɗannan tafarnuwa ƙwallo ɗaya, sai ka wuwwurga su a ciki. Sai na ce sai ka samu ɗanyen citta, sai ka ɓamɓara bawon, sai a yayyanka, sai a wurga ciki. Na ce muku wallahi duk mutumin da ya ci gaba da amfani da wannan, ba ruwan ke, in mace ce ke ba ruwanki da mai. Allah, fari haske zaki ga jikinki, fatar jikinki zaki ga tana haske, sheƙi zaki ga sheƙi, fuskarki tana sheƙi, zaki ga hannunki yana haske, ido zaki ga yana haske, haƙora zaki ga suna haske, gashin jiki in gashi ne kike da shi zaki ga yana liyau liyau liyau. Kuma duk wani tsohon sanyi da ke cikin jikinki wanda yake tasiri a fata da wanda yake tasiri a baki ko kai ko amosanin kai ko dafara, duk wani abu da ya shafi fata, duk mutumin da ya mai da wannan ruwan shi na sha, kullum za ka sha wannan haɗin. Idan ka haɗa, ka ɓare su ka zuba, ka yanka wannan citta ƙwaya ɗaya ka zuba, ka kulle ka bar shi ya kwana ɗaya, to sai ka zo ka riƙa tsiyaye ruwan kana sha. In ya ƙare sai ka zubar da wannan, sai ka ƙara ɗauko wata ƙwallon tafarnuwan da ɗanyen citta, sai ka ƙara yayyankawa, sai ka zuba, sai ka kulle. Da Allah ki ci gaba da wannan, shine sirri wanda zai sa ka ga kana fresh. Duk wani wato gishirin hanci ko wasu ƙuraje da suke fesowa ko wani ƙaiƙayin jiki, duk wani abu da ka sani, in dai kana amfani da wannan, bi iznillahi rabbi za a neme shi a rasa a jikinka. Shi ne sirrin. Ga yana na ƙara baku. Duk wani abu da ya shafi fata da kuma sanyin cikin jiki, ku yi wannan haɗin da na bayar, za ku ga mamaki cikin yarda Allah. Muna fatan in aka gwada aka ga yayi, a yaɗa shi cikin al'umma kuma a yi mana addu'a. Muna cikin haɗari, muna cikin wato jarabawa, muna roƙon kuma addu'a a wajen ku. Mu ci gaba da addu'a da mu da ku gaba ɗaya. Allah shi shiryar da mu, ya nuna mana hanya ta tafarki ta gaskiya.
Kana manta da subscribe da share da comment. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.